Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon hikaya da za mu fara karanto muku a yau. Hikayan Tajiru da Ifritu. Wannan hikaya dai ita ma kamar hikayoyin baya da muka yi, irin su hikayan ɗan dako da 'yan mata uku, hikayar birnin tagulla, hikayar birnin duwatsu, hikayar Aladdini mai butar sihiri, hikayar Sindibad mai teku da Sindibad ɗan dako. Su ma ita ma wannan an ciro ta ne daga cikin littafin Dare Dubu na Ɗaya da Ɗaya, wanda ni Shirahi Usman zan karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe a tashar mu ta Hausa Novel TV, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk sa'in da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Aka ce, a wani daɗaɗɗen zamani a cikin wani gari akwai wani attajiri mai yawan dukiya da bayi da dabbobi, mai tausayi da taimakon jama'a. Wata rana ya yi sha'awar fita yawo bayan gari shi kaɗai, ya fita da abinci da abin sha tare da shi a cikin jaka. Bayan ya yi yawo ya gaji, sai ya zauna a ƙarƙashin wata itaciya domin ya huta. Ya sa hannunsa a cikin jakar ya ɗauko gurasa tare da dabino. Bayan ya gama cin gurasa, sai ya fara cin dabino. Yana cikin cin dabinon sai ga wani ifiritu mai doguwar tsayuwa tamkar itaciyar rimi, da kaurin jiki tamkar itaciyar kuka, mai mummunar siffa ya bayyana a gabansa da zararren takobi a hannunsa. Ya daka masa tsawa da wata murya mai kama da tsawa a lokacin da haɗari ke gudana, ya ce, "Tashi in kashe ka kamar yadda ka kashe ɗana." Cikin tsananin kaɗuwa da tashin hankali Tajiru ya dubi Ifritu ya ce, "Ta yaya na kashe ɗanka, ya sarkin aljanun duniya?" Ifritu ya ce, "Lokacin da kake cin dabino ka yi jifa da ƙwallonsa ya samu ɗana a tsakiyar ƙirjinsa, wanda ya faɗi nan take ya mutu. Babu makawa yanzu in kashe ka tamkar yadda ka kashe shi ba tare da ya yi maka laifin komai ba." Tajiri ya yi kuka mai tayar da hankali, sa'an nan ya durƙusa a gaban Ifritu ya ce, "Na yadda ka kashe ni, amma ina neman alfarma daga gare ka, ya sarkin aljannu. Ka sani cewa ni ɗan kasuwa ne, akwai basussukan mutane da yawa a kaina. Ka jinkirta mini tsawon shekara guda in koma gida in baiwa mai hakki hakkinsa, in yi sallama da iyalina da kuma 'yan uwa da abokan arziki. Sa'an nan in dawo nan ka aikata yadda ka so da ni. Za ka same ni mai cika alkawari. Allah shi ne abin dogara bisa ga wannan ƙaddara da ta auka mini." Ifritu ya amince da buƙatar Tajiri. Tajiri ya komo gida ya kwashe labarin abin da ya faru tsakaninsa da Ifritu, ya faɗa wa iyalansa da danginsa da abokansa. Suka yi ta kuka kan wannan masifa da ta faɗa masa. Da aka samu shekara ɗaya ya biya dukkan mai binsa bashi hakkinsa. Da lokacin komawa inda suka haɗu da Ifritu ya yi, ya yi sallama da iyalansa da abokansa, ya riƙi likkafani a hannunsa ya nufi bayan gari yana kuka har ya iso wurin da bishiyar nan take, wato inda abin nan ya faru. Ya zauna yana jiran fitowar Ifritu. Wannan rana kuwa ta kasance ita ce ranar farko ta sabuwar shekara. Yana nan zaune yana jiran abin da zai same shi, sai ga wani tsoho tafe yana janye da barewa da igiya a wuyanta. Ko da tsohon nan ya iso wurin Tajiri, sai Tajiri ya ce masa, "Bawan Allah, mai ya zaunar da kai wannan wuri? Shin baka san cewa wannan wuri matattarar aljannu ba ce?" Tajiri ya kwashe labarinsa da Ifritu ya faɗa wa tsoho. Tsoho ya ce, "Haƙiƙa labarinka akwai ban al'ajabi da tausayi a cikinsa. Lallai addininka babban addini ne, tunda bai yadda da saba alkawari ba. Ni kuwa ba zan tafi daga nan ba sai na ga abin da zai kasance a gare ka." Ya samu wuri ya zauna, ya ciro abinci daga jakarsa ya ba Tajiri, amma sai Tajiri ya kasa ci saboda zulumi. Suna nan zaune sai ga wani tsoho tafe yana janye da karnuka baƙaƙe guda biyu. Da ya iso wurinsu suka gaisa, ya tambaye su labarin zamansu wannan wuri wanda yake matattarar aljannu, suka faɗa masa abin da yake faruwa. Da ya ji haka sai ya ce, Lallai ba zan wuce ba har sai na ga abin da zai faru tsakanin tajirin nan da Ifritu. Ya samu wuri shi ma ya zauna. Tsohon nan mai karnuka bai gama kintsawa ba, sai kuma ga wani tsoho tafe bisa alfadara ramammiya. Da tsoho mai alfadara ya iso, suka gaisa, sa'an nan ya tambaye su dalilin zamansu wannan wuri. Suka labarta masa dalilin, suka labarta masa abin da ke faruwa tsakanin tajiri da Ifritu. Shi ma ya ce ba zai wuce ba sai ya ga ƙarshen wannan al'amari. Ya samu wuri ya rashe. Tajiri da tsofaffin nan uku na zaune, sai suka riƙa jin wata irin hargowa mai cike da rugugi da tsawa da iska mai tsanani tana kaɗawa. Ƙasa kuwa kamar za ta tsage saboda rugugi da ƙugi. Ƙura ta tashi ta murtuƙe ko'ina, ta rufe hasken rana, ba a iya ganin komai, tamkar a cikin tsakiyar dare. Yayin da hargowar nan ta lafa, ƙura ta yaye, wuri ya koma daidai, sai mutanen nan suka ga Ifritu a tsaye da takobi zararre a hannunsa, idanunsa jawur tamkar garwashin wuta. Ya fusgo tajirin nan daga cikinsu ya ce, "Tashi in kashe ka tamkar yadda ka kashe ɗana, sanyin zuciyata, farin cikin rayuwata." Tajiri yana kuka yana kururuwa da hargowa, tsofaffin nan su ma suka fashe da kuka domin tausayinsa. Sai tsohon nan na farko mai barewa ya ɗebe tsoro, ya matsa kusa da Ifritu, ya durƙusa ya ce, "Ya kai wannan Ifritu, sarkin sarakunan aljannu, da za ka tsaya in baka labari na da wannan barewa da nake tare da ita, da ka ji labarin abin al'ajabi wanda baka taɓa jin irinsa ba. Amma ba zan labarta maka wannan labari ba sai idan ka yi alkawarin za ka bani wani yanki na jinin wannan tajiri." Ifritu ya ce, "Na yadda, idan ka bani wannan labarin na ga ya kasance abin al'ajabi da mamaki, zan baka sulusin jinin wannan mutum." Tsoho mai barewa ya yi godiya, ya fara ba Ifritu da shauran mutanen da ke wurin labarinsa. Labarin tsoho na farko mai barewa. Tsoho mai barewa ya ce, "Ya kai wannan Ifritu, in ji tsoho, wannan barewa ta kasance 'yar baffana ce, na aure ta tun tana ƙarama, mun zauna tsawon shekara 30 da ita, amma Allah bai nufe mu da samun haihuwa ba. Da na ga haka sai na sayi kuyanga na mayar da ita saɗaka. Allah da ikonsa kuwa ya sa ta haifi ɗa namiji tare da ni. Yaron nan ya kasance kyakkyawa mai kyawun sura, abin so da ƙauna ga kowa. Bayan yaron nan ya kai shekara 15, sai tafiya ta kama ni zuwa wani birni daga cikin birane domin yin fatauci. Na ɗebi guzuri na dukiya mai yawa domin ban san iyakar kwanakin da zan yi ba a wannan tafiya. Na tafi na bar ɗana da uwarsa da kuma matata 'yar baffana a gida. Wannan matatawa wadda ita ce wannan barewa da kake gani, ya kai wannan Ifritu, ta kasance masaniya akan bokanci da sihiri iri-iri tun tana 'yar ƙarama. Don haka bayan tafiyata sai ta sihirce yarona ta mayar da shi bijimin sa, uwarsa kuwa ta mayar da ita saniya, ta aika da su wurin mai yi mini kiwon dabbobi na a daji, aka saka su a cikin garken shanu. Bayan tsawon lokaci na dawo daga fatarci, bayan na sha ruwa na huta, duk mutanen gidana kowa ya zo ya yi mini barka da dawowa, amma ban ga ɗana da uwarsa ba. Na tambayi matata inda suke, ta ce da ni, ai bayan tafiyarka kuyangarka ta mutu, ɗanka kuwa ya gudu, ban san inda ya tafi ba. Wannan labari ya sa ni cikin baƙin ciki da ƙunar zuciya har tsawon shekara guda. Lokacin da sallar layya ta zo, sai na aika wa makiyayina da ke ƙauye da ya aiko min da saniya mai ƙiba da maiƙo domin yin layya. Wannan matatawa ta shirya makirci, ta sa makiyayin nan ya aiko min da sihirtacciyar saniyan nan, wato kuyanga ta uwar ɗana, a matsayin saniyar da zan yanka, ba tare da shi makiyayin ya san abin da ake ciki ba. Da aka kawo saniyar, na tashi na cire rigata, na ɗauki wuƙa, bayan an kayar da ita an ɗaure ƙafafunta, na nufe ta da niyyar in yanka ta, sai ta riƙa kuka da harbe-harbe kamar za ta yi mini magana, amma babu baki. Tausayinta ya kama ni, na ba wani yaron gidana wuƙan na ce ya yanka mini ita, ni kuwa na koma cikin ɗaki. Bayan an yanka saniya, da aka feɗe ta sai aka tarar bata da nama da mai, daga fata sai ƙasusuwa. Ni kuwa niyyata In yi layya da dabba mai nama da mai da yawa. Ganin haka sai na sake aika wa makiyayin nan da ya kawo mini wani bijimi mai nama da mai sosai. Matan nan tawa kuma ta sa aka kawo min ɗan nan nawa da ta sihirce shi ya zama sa. Yayin da aka zo da shi, yana gani na sai ya tsinke igiyar da aka ɗoro shi da ita, ya rugo zuwa gare ni, ya yi kwance a gabana, ya kuma tashi yana ƙugi yana kuka yana kewaya ni. Tausayinsa ya kama ni, na ce a mayar da shi a zo min da saniya mai ƙiba da mai. A nan asubahi ta riski Shahrazad ta kaɗe zancenta mai daɗin saurare. Lokacin da Dinyazad ta ji ‘'yar uwarta ta yi shiru, sai ta ce da ita, "Ya ‘yar uwata, me ya fi daɗi daga zancenki da taushi da ƙamshi da sha'awa?" Shahrazad ta ce, "Ai baki ji zancen komai ba daga gare ni ba akan wanda zan zanta muku gobe idan wannan sarki mai ƙarfin iko da sarauta bai kashe ni ba." Da sarki ya ji haka sai ya ce a cikin ransa, "Wallahi ba ni kashe ta sai na ji ƙarshen wannan zance nata." Suka tashi suka shige cikin ɗaki domin yin barci, suka bar Dinyazad a nan, suka kwana suna masu rungumar juna har gari ya waye. A dare na biyu, Sarki Shaharumana ya shiga wurin matarsa Shahrazad, ya tarar da ita tare da ‘'yar uwarta Dinyazad. Bayan ya zauna sai Dinyazad ta ce da ‘'yar uwarta, "Ya ‘yar uwata, shin ba za ki ƙarasa mana zancenki na tajiri da Ifritu ba, wadda kika fara jiya?" Shahrazad ta ce, "Zan ƙarasa zance na idan wannan sarki mai cikakken iko ya amince." Sarki ya ba ta izini ta ci gaba. Shahrazad ta ce, "Na samu labari ya kai wannan hamshaƙin sarki." Tsoho mai barewa ya ci gaba da cewa, "Na ce da makiyayi na ya mayar da wannan bijimi ya zo min da saniya mai ƙiba da mai, amma matata kuwa sai ta ce ka yanka wannan sa domin yana da ƙiba kuma yana da mai sosai. Ni kuwa ban karɓi shawararta ba domin tausayinsa ya riga ya kama ni, aka mayar da shi." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto maku hikayar Tajiru da Ifritu, wanda ne Shirar Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Mobile TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.